النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 2 ga watan 7, watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Shi gaban huɗubanmu ne na wancan sati inda aka yi maganan aure, rukunan auren, aka samu waliyi, sadaki, shaidu, an bar shi shine a tsakiya siga, sai dai ba a jere ba. Idan aka ɗaura aure ba da ɗaya daga cikin waɗannan ba, to aure na da matsala, aure bai yi ba. Sai muka dawo kan haƙoƙi guda uku, haƙoƙi tsakanin miji da mata wanda aka yi musharaka, su amana, su son juna, su kaza zuwa ƙarshe. Mun ɗauko haƙƙin keɓaɓɓen haƙƙin miji, mun ci wani zango sai lokaci ya yi mana. To akwai na mace a gaba, to don haka na magana budda darasin ko kuma a sake dawo da wannan huɗuba. Dai ga haƙoƙin mata yau ko haƙoƙin miji akan mace, kamar yadda wancan haƙƙin mace ne akan miji. Wannan haƙoƙi musamman na mata, na maza kai akan matansu. Akwai wani abu da ya wajaba mace ta yi wa mijinta cikin waɗannan haƙoƙi, kuma rasa waɗannan haƙoƙi aka kasa samun zaman lafiya tsakanin ma'aurata, ko ina rigingimu za ka ji. Saboda cika waɗannan haƙoƙi ya haifar da rashin tarbiyya. Ko ina kuka da juna ake, matan ba su jin daɗi, mazan ba sa jin daɗi. Wasu suna ganin za su warware matsalolinsu ta hanyar bokaye, sai ta ce bari ta je ta shanye mijin ko ta ɗaure shi, a ta shiga 'yan tsafe-tsafe. Maimakon aure sai a waye gari an ba addinin ma gaba ɗaya. ‘Ya'ya babu daɗi, zama babu daɗi, rayuwar kanta ta yi ƙunci zuwa gaba. To wannan in an duba akwai abin da muka bari. Ɗazu wata mace take tuna min tana cewa ran nan muna karatu da safe akan maganan ido, akwai nau'i nau'i, hawa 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 10 a cikin ido, wasu sirrori da aka sani. In ɗaya goce daga ɗaya, ido ya mutu. To kaga duk abin da aka tsara in ɗaya ya ɓalle zai rushe. To yaya kusan mu'uzamin mu'amala mun batta? Ta ina za mu samu nutsuwa? Ta ina za mu samu albarkar da Allah yake saukarwa? Mu toshe can can ya ɓalle, ka rasa mai ya faru. Tsakaninka da matarka ga yadda lamarin yake, tsakaninka da 'ya'yanka ga yadda lamarin yake. In kana kukan matsalan gidanka sai makocinka sai maka naka kwalliya ne akan nawa. Duk yadda aka yi dai gaskiya mun baro abun ɗin, tunda muna son mu yi maganar tarbiyya, labudda a koma kai zaman auren kansa. In buƙata ta kama sai an sake dawowa kan haƙƙin mazan, muna iya dawowa kan shi ko da a gurguje. Ga dai lamarin, godiya ta tabbata ga Allah, ma'abocin kyauta da kyautatawa. Muna godewa Allah Tabaraka wa ta'ala, muna yabo a gare shi da abubuwan da ya cancanci a yabe shi da shi. Ina roƙon Allah ya tsira da aminci a bisa Annabi Muhammad, bawansa jakadansa, zaɓaɓɓensa daga cikin halittunsa.
Tatacce shuga ainihin wanda ya fi dukkan annabawa tsarkakakke, annabawa gaba ɗaya tsarkakakken manzanni. Ina roƙon Allah ya daɗa yarda wa alayensa, alayen Muhammadu, duk wani mai takawa, da kuma sahabbansa wanda suka zauna tare da shi, suka haɗa zamani da shi, kuɓutattu zaɓaɓɓu daga Allah. Ina roƙon Allah ya yi rahama akan gaba ɗayan muminai maza da mata. Ina neman Allah gafara gare ni da kuma mutum na rayu iya tsawon rayuwa na gaba ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, kamar yadda kuka ji shimfiɗa, in muka dawo kan haƙoƙin maza ala zauja, akan haƙƙin miji akan mace, fayajibu alaiha, dole ne akan ya mace kenan farilla. Ba farilla sallah ne kaɗai farilla ba, akwai farillan sallah, farillan azumi, farillan farillai. To a aure ma, zamantakewan aure akwai farillu. Wajibi ne akan ya mace wajen mijinta alƙiyamu bil huquqi wal adabil atiya. Suna da yawa, sai da ce ga daga ciki. Na ɗaya dai, ya mace matar aure ya wajaba an tumakkinahu min al-istimta'i biha, ta ba da kanta ya ji daɗi da ita. An nasha, saboda haka nan aka yi aure. Koke-koke za ka ji mu da ana zuwa ana mana fatawoyi, ana tambayan mu a haka. Za ka ga mace mai wata za ta tsara ta, ita take tsara miji ga yadda zai, ga yadda zai, ga yadda zai. Kamar dai wani abun da yake son ce, wani bawan Allah ne yake kawo min, Ramadana ta zo, ya ta rubuta masa ga abin da ake nema. Ta lissafta masa, ina son kaza, ina son kaza, a watan na akwai buƙata kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Aka gama, ta miƙa masa takarda. A ƙarshe ta ce, to amma fa ba ni ba ka. Ka nemi gidan da zaka dinga kwana. Kada ma ka sare zaka gani a Ramadana gaba ɗaya. To wannan cewa aka ce bai halatta ta yi azumin nafila ba sai da izininsa. To ita ta sa masa doka a wannan Ramadan ɗin gabaki ɗaya, kai kuma ka je ka nemi yadda za ka yi. Tunda da jin irin waɗannan ba sa girki da kansu. Ya yi kukan abun ba kuka na hawaye ba, baƙin cikin irin abun da ya tarkata ya kawo ya bata. Kuma irin matan nan ne na alaƙaƙai masu kama ƙafa, ba yadda za ka sake su. An yi sarƙe-sarƙe kafin auren. An yi makale-makale, sai dai gama kukansa. Kuma da zai yi mata kishiya, nan ma ƙil za ta janyo bau. Za a dinga masifa, sosai dai a yi ta masifan ɗin. An yi kishiyar don kishiya. To amma ai wannan kaga ba aure ne ba, ya ƴaƴan sun aka samu zuriya za su kasance? To wannan da daman za ka ji, in ka ji an ce an yi saki ko an samu menene, za ka tara irin haka ne. In an gama jin kunyar za a fito fili, to fa ga abin da take masa, ga yadda ta ɗauke shi, ga yadda take masa, ga fa yadda take masa. Shi fa ai saboda haka ya aure. Kaga ba da maka ce ya haƙuri. Amrun la budda minhu. To dole ne kaga ko magana ta yi zafi ne za ka ji. In ka ganta ba ta faranta mare. To dole ne yana daga cikin wajibin aure an tumakkinahu min al-istimta'i biha an nasha'a. A can ciki zai zo mana ko azumin nafila bai halatta ta azumin nafila sai da izininsa. Mai gida, gobe in Allah ya kai mu, in ka yadda zan yi azumin alaris, me kake gani? In yi ce eh, shikenan. In yi ce a'a, da walwala cikin jin daɗi za ta ce shikenan. Tun da yin ɗa'awa mijinta ya fi ta azumin nafila. Wannan magana ne daga annabi. Haza min aujabil wajibati, ba wajibi ba. A'a, an yastamti'a bi zawjatihi aujabul wajibati a zauji ala zawjatihi. Mafi dole abin da ya tafi dole ne ainihin namiji akan matarsa. An tuti'ahu shine ta yi masa da'a idza da'aha ila firashihi. Duk lokacin da ya bukace ta zuwa shimfiɗarsa.
Wala yahillu lahu, bai fa halatta kwata-kwata a gare ta an tamtani an zalika taƙi illa li uzurin shar'i, sai dai in akwai uzuri na shari'a. To doka Allah na sama da kowa, kaman haila, jinin aihuwa, rashin lafiya. Wannan doka ta zo daga annabi. Fa an Talq ibn Ali radiyallahu anhu qala qala rasulullah, annabi ya ce idan rajulu da'a zawjatahu, a duk lokacin da miji ya nemi matarsa maza maza daga manzon Allah, falta'tihi wa in kanat ala tanur, ko da tana cikin hidima mai tsanani irin yin burodi ko yin tuya ko girki dai muka dunkule, dole ta tsallako girkin nan ta bashi. Haka za ƙala Rasulullah. Wa fi riwaya wa in kanat ala zahri qatabi, ko da tana kan sirdi ne. Daga cikin akwai sirdodin raƙuma da ake ce musu katab. Katab an ce na katako ne, na ice ne. Wannan shi ne. Kun kuma aka rasa wannan, to alal haƙiƙa ko za ka ga hatta zaman lafiya kuwa ba za a rasa ba. A rasa me ya haɗa. Ya ƙi mata kaza, ya ƙi mata kaza. A bincika ke me kika ƙi masa, kila za a samu wani abu. Na biyu, an takhdimahu bil ma'ruf. Daga cikin haƙƙin miji akan matarsa ta yi masa hidima yadda shari'a ta shirya. Kaga la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ala al-mar'ati, wajibi ne akan mace ainihin li zawjiha, ga mijinta, an takhdimahu bil ma'ruf wa alla tastankifa an dhalika wa tastakbara. Bai kamata ta yi kyama ba, ta yi girman kai, ko ta ɗauki maganganun malaman nan na wannan zamani masu ɓata mata, masu ɓata auratayya, da sauran propagandodi da ake yi a gida a kafofin watsa labarai. Don yanzu akwai tim tim ɗin malamai har da mata ma. Akwai malamai mata masu wa'azi. Da in ka ji irin abubuwan da ake yi, in aka tashi za a yi walima ɗin nan, sai dai Allah ya sauƙaƙe, abun ba zai faɗu ba. Amma na san wani na ya ji, bari in bar magana a haka. Kowa yana ɗanɗana irin abun da yake ɗanɗana. To bai kamata ba wannan kwata-kwata, dole mace ta yi wa mijinta hidima. Akwai wata magana kila kada wani kawo mana ita tun kafin je koyi. Ai an ce haƙƙin mace, ainihin da mata sun san haƙƙinsu, ana cutan mata, da mata sun san haƙƙinsu, in kai abinci ma ba za ta ci ba, sai dai ka sa mata a baki. Ce eh, kai da ka faɗi kana ya sa mata. Amma annabi bai samu ba. Addinin musulunci bai samu ba. Inda addini ne a sa mata, da sai mu sa mata. Amma babu aya, babu hadisi, babu magana wani magabaci akan wannan. Wa Allah tamtanna, kuma abu na biyu, lalle kadda ta yi gori ga mijinta, ta yi masa kaza, ta yi masa kaza. Bidalika faqad tawatarat nusus shari'a, dokokin shari'a sun zo doka daga doka, jama'a daga jama'a, bi wujubi hidimatiha, da wajibcin mace ta yi hidima wa mijinta bil ma'ruf. Kullum kalmar na ma'ruf tana nan yadda shari'a ta shirya, kada tsallake. Wa ta'arafa ala dhalika almuslimuna, musulmai sun san wannan, salafan wa khalafan, magabata na can da wanda suka biyo su. Dattawan duk da suke nan shekara ɗan shekara 60 ko 70, balle 80, ya ga rayuwar mamansa da baban shi. A ce yau kaga suna saɓani. Ko baba mai gida za ce a kwashe icen nan daga nan a mai da shi can, ce to ai can zai dame mu, nan ya fi dacewa da shi. Ana samu wanda ana tafiya ana yadda ganye, banda yara yara.
A ce maka yau an ce a to yanzu wurin nan ya kamata a maida nan ya koma can, ta ce a ai can ɗin zai dame mu. Ina da wahala. To amma ku yanzu ko ce aka ce yaran nan ba su je makaranta ba, ce a'a sun je sun dawo ne. Lokacin tashi ya yanzu ce a'a da suka je sun tarar babu aiki ne. Ta zama lauyan ƴaƴan ma su shiru kawai suna jin su. Bari ta kaɓe musu azzalumi. Daga lokacin nan kun ƙulla. Ba a komai makaranta. Kuma ƙarshe bai ma ba su ma je maka ballantana a san ba a komai. Don kwana zo ya sami ni na alwala a nan. Na ce a yake ce min ko me ne kawo shi? Wani abu ne ya kawo shi wani ce wani dama na neman shi. Ban ga wani a makaranta ba. Sai ce to ai ya ce ba a aiki. Sai na ce to ai kuma ni yanzu daga ajin su na fito. Kana shiga aji kai ma ce a na shiga ina so. Daga ajin na fito da ya ce maka ba na shiga ba a aiki, jiya na shiga ajin, yau ma daga ajin na kullu yanzu nake wannan alwalar. Ya je ce masu ba a shiga aji. Baka sani baka je kawo kai. To irinsa kuma ana zuwa gida sai ka ga in ba sa ba mace ta goyi baya. Me yasa wani bai je makaranta? Ce na aike shi na ayan ce ba a aiki ajin, ba fara aiki ba ne. To an san mata a farko suna da'a. Tunda a ɗabi'a ba yadda za a ka shirya da mai musu. Gidanka ne, ɗakinka ne, kai kake ciyarwa, kai kake shayarwa, kai kake tufafi, kai kake kaza, kai kake gadin gidan nan in za a taɓa shi, kai ne mai yin kaza, sannan kuma a gidan ka ce ai kaza, ce a kaza za a yi. Kana iya sa aiki kiri-kiri ka dawo ka tarar ba shi ake ba. Ko an ɗan gaura shi kai a wani lokaci abun kawai dai a nuna ma baka isa ne ba. A murguɗa shi ko a shagiɗa shi ko a yi masa menene ko ya kyau ko ba ya kyau ba, a ce dai ai gidan ba naka ba ne ba, kai kaɗai tare kuke. To ko ya za a yi a shirya? Dole za a samu baran-baran na ba iyaka. Wa ilaikal adilla, ga dalilai nan da yawa. Wa mimma yadullu ala wujubi khidmatil mar'a, daga abubuwan da ke nuna wajabcin ya mace ta yi hidima li zawjiha qissatu sayyida Fatimatu bintu Rasulillah. Labarin Fatima a yi ta koli-koli ta ƙare. Idan annabi akwai khususiyya, ai Fatima ba ta da khususiyya. Abin da ya faru a gidan magana ce kuma ingantacciya. Radiyallahu anha. Hiya min afdali nisa'il alamin. Fatima tana daga cikin fiyayyun matan duniya. Ba matan sahabbai ba. Haka annabi ya ce. Fiyayyun matan duniya. Hissan wa ma'ana. Indama atat nabiyyi sallallahu, yayin da ta zo wurin annabi, tashku ilaihi ma talqa fi yadiha min ar-raha, tana kawo masa kukan abin da take fama da shi na dutsen nika. Yan sittin sun san dutsen nika. Da aka kawo dawa ba inji, inji har kallon shi ake zuwa. A dutse da dutse za a haɗa a ɓarza a niƙa a yi abincin haka. To ‘yar manzon Allah tana niƙa, kuma ta yi niƙan, ta yi niƙan har ya yi illa. Ga ‘ya'ya, ga ita kaɗai, kuma sannan sai ka duba irin gidan Aliyu radiyallahu anhu, kasan dai bai rasa baƙi. Kila yau sai a waye gari ta yi maka abinci sau uku, kaga ya zama tsiya ko ya zama wuya. Wanda dai yanzu ta na iya ta dafa abincin ɗin gaba ɗaya ta sa a kula. In lokaci ya yi ta ɗeba ma, in lokaci ya yi ta ɗeba ma, in lokaci ya yi ta ɗeba ma. Na tabbata wanda zai ce to wai a waliyar kenan. Har da ta yi abincin ta sa maka a wannan akushe ta ajiye ma.
Ita kam abinci ne, yanzu baƙi za su zo su wuce, yanzu baƙi ga dangi za su zo su wuce, ga menene za ga baƙin manzon Allah tun daga gidan shi, kanin annabi ne, daga gidan annabi dole gidan shi za su. Gana shi. Hannunta ya yi abun da tana ɗauko ruwa, salka ta ɗebo ruwa har ƙirjinta yana ciwo saboda ɗaukar salka. Ba ƙi salkan nan ba na ɗauko wanda na kawo nan saboda yara su san salka. Suka je ɗebo ruwa ta dinga sutale, in suka ɗauka riƙe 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 ta faɗi ƙasa, riƙe riƙe ta sutale musu. Ta ce musu to kun ga Fatima ita kaɗai take ɗaukowa. Ku duba yadda kuka zama ku biyu da ƙaƙa kuka ɗauko ta. Mutum ɗayan ya ɗauko ta sai ya dinga huta. Amma ita kaɗai take ɗaukar salka ta je ta ɗebo ruwa fa ta janyo ruwa ta kawo, ga bayi ga menene. Kai ko ce aka ce je ka jawo wa Fatima ruwa, ai da gudu za ka sai ka yi sajidatu shukur. Na janyo wa na ɗebo ruwa wa ƴar manzon Allah da kake gani na ɗin nan. Abun fariya ne a gare ka. Amma take ɗebo abunta da kanta. Kai, girman kai bai yi ba. Wallahi ba. Ina gudun mana nadama gobe kiyama. Wa balagaha annahu ja'ahu raqiqun. Labari ya same ta an samu bayi. Falam tusadifu, ba ta tadda shi a gida ba. Sai ta basako wa Aisha radiyallahu anha. Lokacin da annabi ya dawo, akhbaratu Aisha. Ta ba Aisha ta ba annabi labari. Gashi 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 abin da Fatima ta zo. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, sai ga ko annabi ya ji magana. Faja'ana ay annabi wa qad akhadna madaji'ana, mun kwanta. Fa dhahabna naqum, tunda ɗaki ne ƙarshen tabuna za mu tashi, ce ku kwanta abunku. Ganin shi ne da shi ya shiga ɗaki. Faƙala ala makanikuma. Ana dai cikin jin kunya, ba wai ba a jin kunya ba, ya riga ya shigo ya za a yi. Kakkumanta akwai abun da ya samu Ali, ina so ya tambaye ni, ce je ka tambayo mini, ni na ji nauyin manzon Allah kaza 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 kaza. Wannan shi je ka tambayo mini kaza, me hukuncin kaza, me hukuncin kaza, ina jin nauyin manzon Allah. Suna jin nauyin a haka. Faqada faja'a faqa'ada bainana, ya zauna baini wa bainaha hatta wajadtu barda qadamaihi, har na samu sanyin kafarsa ala batani da ya miƙe kafa. Shi na daga kwance ce ku kwance ku, wanda na kwance nan, wannan na kwance nan. Faqala ala adullukuma ala khairi mimma sa'altuma. Da alama dai tare suka roƙa. In ba kwa so in nuna muku abin da yafi abin da kuka roƙa? Ai Allahumma bala. Idan akhastuma madji'akuma, idan kuka je wurin kwanciya, sun yi jungun-jungun masu da'a na ce to eh aw awaituma ila firashikuma. Shakka mai ruwaya ne. Fasabbiha, ku yi tasbihi 33, ku ce alhamdulillahi 33, ku yi kabbara 34. In an tara za su zama 100 cif cif. A duk dare ka yi aiki, in ka gaji ka je ka kwanta ka yi wannan tasbihin, fa huwa khairul lakuma min khadimin. Ya fi muku bawa. A taƙaice dai bawa nan ba da shi ba. Bawa bayan Allah aka rabawa. ‘Yan gidan manzon Allah kuma su su haƙura. Wannan kai ba za ce to an ce fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. To ka bi manzon Allah sanin fa ni'matu rabbika fa haddith. Farko wanda zai shiga nan wurin annabi. Qala Ali fa ma taraktuha ba'da. Ban bar wannan ba bayan wannan, tun yayin da annabi faɗi har zuwa yau da nake ba ku labari ban taɓa barinsa da daddare ba. Kila lahu, aka ce wala lailata Siffin, wani faɗa ne da aka yi mai muni. Yake cewa ko wannan dare ma da aka shiga cikin wani hali, ice har wannan dare wala lailata Siffin. Hadisi muttafaqun alaihi.
Yanzu ko da ba a yi sharhi ba, akwai sauran wani hujja ga wata mace ta ce ita ba ta aiki ba. Tun da shugaban mata na duniya, ko ke yar waye, ko ke uwar waye. Fa fi hadha alhadith akbaru dalili. A wannan hadisi akwai babbar hujja ala wujubi khidmatil mar'ati li zawjiha. Wai wajibcin mace ta yi hidima wa mijinta. To ai wannan shi zai kawo ma alaƙar sonta. In ka duba amfaninta a wurinka, in ka duba abin da take maka, a nan lokacin nan dole za ka ji daɗin kare ta. In aka taɓa ta ko wani abu ya taso, hankalinka dole ya tashi. Li'anna rasul sallallahu alaihi wasallama wa huwa al-musharri'u, shine mai tsara dokoki, lam yaqul li Ali, bai ce wa Aliyu radiyallahu anhu la khidmata laka alaiha, baka da hidima a kanta, wannan ba za ta yi ma komai ba. Kaga nan da zai shigo, inda mata san haƙƙinta a wurinka, da sai dai ka sa mata abinci a baki. Ba faɗi a wurin ba. Li'annaha ja'at mushtakiyatun, kuka fa take yi, ƙara ta kawo min kasratil khidma, don aikin yi mata yawa. Walau kana al'amru ala khilafi ma zakarna, inda lamarin ba yadda muka ce ba wajibi, la bayyana rasulu sallallahu alaihi wasallam li Ali, da annabi yayi wa Aliyu radiyallahu anhu bayani, Allah khidmata laka alaiha, ba baiwa aka baka ba. To bakin cikin ne abin ya ke bakin ciki, wai wata ce aka bani labari cewa tun da yar gida ce, bayan ba ta je ta ranar da ita ma mai wa'azi ce, za ta je ta aurar da yarta ta bayan mata sun haɗu, matan malaman nan kaf an haɗu, shine aka ce to ga ta nan, na yi mata, na shirya ta, na haɗa ta, na yi mata duk wata arziki, ina ba ku yi shaida in ta je ta yi wa mijinta aiki, Allah ya isa ban yafe ba. In dai har ya sake aiki, ke mata kika je gidan, ba baiwa kika je gida ba. Mai wa'azi. Ke ba baiwa ce ba. Take wa yar magana kuma da a gaban mata sai shaida. Ta fito aka nuna ta ga wanci ta fito ta yi dariya, shine take gargaɗi wa matan su yi shaida. Su ita ‘ya'yarta mata ce ba baiwa ba. In mijinta ya sa ta wanke kaya ko ta sa menene, ba ta yafe mata ba. Ai kila da tunanin da za ka yi, to mijin kuma ya dai karɓe ta haka ya ji wannan magana.
Sai ce ya fasa.
A to, ai ka san mutane an ce musu wajibi ne. Kasa kasai makarance karance sun shiga duniya akan haka. Allah khidmata laka alaiha bai faɗi ba. Li'anna al-khidmata laysat wajiba, saboda ba wajibi ne ba annabi gaya mata haka. Ala al-mar'ati. Ai gaya masa far rasulu sallallahu la yaskutu an al-khata'i. Annabi baya shiru game da abin da ya shafi kuskure. Fa huwa al-musharri'u li ghairi, shi ki tsara wani kuskure ma dokoki, shi yasa dokoki yaya kuskure. Ba za a yi kuskure a gaban annabi ba shi ba. Abinda ma ba a yi masa abin nan ba shi ke tsara masa doka. Kama zakarna. Wala yumkinu an yatruka mithla hadha tanbiha bayyuwa ibar kwatankwacin irin wannan faɗakarwa almuhimmu khassa wa hiya ja'at mutadarriratun fa. Ta zo tana kuka, ma'ana kuka tana nuna cutuwarta, mustakiyatun turidu an tartaha, tana son ta huta min kasrati a'malil manzili. Ba ce mata kawai ba, aka ce a maimakon haka ga tasbihi.
Algata malam, kenan aiki ma aka ƙara mata.
Aiki aka ito wannan tsakaninta da Allah ne, gaskiya ne. Aiki a ƙara sai dai wannan kuma to Ubangiji yadda Aliyu ke da to ubangijin su mana da haƙƙi duk gaba da su kama aiki. Sai ka rasa to wai wanne musulunci gashi hadisi muttafaqun alai. To wanne annabin ne ake bi? Kun ga in muka samu rashin tarbiyya ba abun mamaki ne ba. Kullum muna ce to mu koma ga Allah, mu Koma ga Allah. Ai ba wani gari ne Allah yake can ba, za mu tafi garin mu tare. Dokokinsa za mu koma. Tarbiyyar da ɗora maka ita za mu koma a kai. Ba wani wuri yake ba da za mu ɗunguma mu yi hijira mu koma can inda yake. Wa mimma yadullu, wannan an faro daga gidan annabi kenan, haka ya ba wa 'ya'yansa tarbiyya. Haka kuma matansa suke. Wa mimma yadullu ala wujubi khidmatil mar'a, daga abun da ke nuna wajabcin hidiman mace ainihin wa mijinta, halu nisa'is sahaba. Rayuwar matan sahabbai radiyallahu anhum jami'a, wanda su ne suka yi musulunci. Muna kwatanta irin nasu ne in yayi. Wa kaifa kunna, ya suka kasance, yajtahiduna, suna ijtihadin su, iya ijtihadin su, don shine jihadin su. Wa yatafanaina fi khidmati azwajihinna, yadda suke bayar da rayuwarsu tafani a tadahi, suke ba da rayuwarsu wajen ainihin hidima wa mazajensu. Dakhilun yani fil bait, a cikin gida kai har a wajen gida. Har wajen gida mata na aiki na wajen gida. Cikin gida da wajen gida. Wace kai mu ƙyale wannan magana duka, mu ɗauko magana sahabban mana. Da'ana nastami ila al-imam al-bukhari. Wa huwa yuhki, yana ba mu labari ma kanat tasna'uhu Asma'u bintu Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Ko ta ina ka bullo, malami ne, attajiri ne, duk da manzon Allah yake sarki ne. Ga yarsa tun kafin annabi ya zama annabi mai kuɗi ne. To ga yarsa, kasan in aka faɗo mai kuɗi aka faɗi gidan annabi, mu talaka dama mun shi bata ma taso ba. Allah dai ya gafarta mana abin da ya wuce. Kamar yadda na ga alama kamar ko maganan ta shiga mata sosai, to yanzu lokacin gyarawa ya yi. Mazaje ba mamaki kila ku samu canji in dai mafi yawanci mata na nan. To sai a koma a duba a ƙyale abin da ya wuce. Tunda dai an gano me ya haɗa faɗan nan a galabiya, wannan rashin hidima na ɗaya daga cikin abin da yake kawo faɗan nan. Kuma wancan rashin tamkiri shi ma wani abu ne daga cikin abin da kan kawo tashin tashina tsakanin miji da mata. Ga Asma'u bintu Abi Bakar radiyallahu anha. Zatin nitaqaini, ana mata ma'ana lakabi ne za ce to girmamawa da mai gele guda biyu, saboda tana gelen na da wani tarihi. Lokacin da aka tashi aka haɗa abincin annabi, za a ɗora a inda za a ɗora da shi da baka za su hijira, aka yi haka ba igiya, aka yi haka ba igiya, kawai ta ɗauko gyalenta ta yaga shi. Tunda dama ita mai ƙarfi ce, kyan zuciya tana hasale a lokacin nan. Anna za su kashe ma annabi, za su kashe mata baba. Ta keta shi biyu. Aka ɗaure wannan, aka ɗaure wannan. Daga nan ake mata laƙabi zatun nitaƙai. Duk inda za a faɗi sunanta sai an faɗi girmanta. Mai gele guda biyu. Ta ce tana ba da labarin rayuwarta ita da mijinta, tunda an ce sadaukar da ran matan sahabbai ga mazajensu. Ta ce ta zawwaje ne Zubairu bin al-Awwam. Shi Az-Zubairu ɗin kansa ga kumanta ɗan goggo ne. Ɗan goggon annabi ne Safiya. Az-Zubairu bin al-Awwam shi kuma ga matsayinsa da annabi. Az-Zubairu nake jin ɗan goggon. Ɗan goggon annabi ne Az-Zubairu ɗin. Kaga shi ma dai kaman ƙani ne ga annabi. Ita ce Zubairu ya aure ni. Wa ma lahu fil ardi min malin wala mamlukin. Bai da dukiya, bai da wani abu a duniyan nan na dukiya, bai da bayi. Kaga maimakon ta ce bata yadda ba, ya za a yi ita yar masu hali ta aure ɗan talaka don kawai dangin annabi ne? Bata ce haka ba. Uwarta bata zaburo ta ce ba zai yiwu ba. A ba wa Zubairu ya ta mai ya mallaka. Uwarta bata ce komai ba. Sam'an wa ta'a. Saboda haka nan bai da komai, amma fa akwai zuciya. Akwai zuciya.
Akwai zuciya. Shi ne wanda ya mutu ɗin ana bin sa maƙudan kuɗi, Allah ya nuna karamarsa aure aka biya kuɗin. In ka kiyasta kuɗin sun tasan mata triliyon, amma gona ɗaya ta biya kuɗin. Wala shay'a gaira nadihi, bai da wani abu da mallaka sai abun ɗaukar ruwa. Wa gairu farasihi, sai dokinsa. Haka ta aure shi, addini ta aura zalla. Fakuntu a alifu farasahu. Ga khidmatul kharija, ita take ciyawa wa dokinsa. Daga duba dai mai yayan sarakuna masu dawaki yadda doki da ke da shagwaba. In yi kwashi sai an kwashe. Da daddare in yi kwashi sai an kwashe. Sannan kuma bai rabo da cakwana ke ci. An duba an ga kaza a kwashe, a share, a ɗauka abinci a zuba masa. Ita take masa kiwon doki. Shi kuma sai yaƙi. A yaƙi kam Zubairu, in an je kan Zubairu shi kenan. Shi ne wanda da hannu ya taɓa karya mutum 100. Da hannu, ba da takobi ba, ba da sanda ba, da hannu. A rayuwarsa ina jin su ‘yan ɗari ɗari a tarihin sabbai na ga su huɗu ne. Da Zubairu ɗaya ne daga ciki. Shi ne wanda Umar ya ce wa Amr bin al-As ga mutum huɗu nan, kowanne ɗaya daidai tangan ike da 1000 yana ciki. Aka kira sunan su, ba can muke bai isa ba za mu je wurin ba. Wai dai kar ku ɗauka Zubairun wani haka haka ne. To dole kaga irin wannan dole dokinsa zai zama daban. Wastaka alma wastaqil ma, ina ɗauko ruwa. Ina ɗebo ruwa. Tun da to irin wannan mai wannan hidima ina can bakin daga kawai abin shi. Kaga hidiman wajen gida kenan. Wa agrizu garbahu, ni ke gyara masa guga. Guga. Sai yan wajen mutum suka san yadda irin wannan gugan da ake kafawa. Gugan sakaina. Kaga ba ku san wannan ba. Tun da tsumangira ne ma sai ga an lankwasa, musamman tsamiya mai lankwasawa, a sa shi haka ka ɗaure, sai ka sa shi haka sai ka ɗaure. Gashi abu na yayi ko Alhaji Bature.
Haka ne.
Idan an sa a ɗaura masa dutse a tsakiya ta inda yana zuwa ya kwanta. Sai ka tamfatsa sai ka ɗebo. Ita take shirya gugan. Ta iya ɗaurawa. Ita take nika, ita take shirya gugan, ita take ciyawa wa doki. ‘Yar Abubakar fa, kakka ɗauka ‘yar talaka ce. Ƙafarsa ƙafar manzon Allah. Musulunci ya ba wa babanta martaba ta biyu. Haka yi zuwa Alƙur'ani. Thaniya sunaini. Idh huma fil ghar. Shi ne ainihin na biyu a mutane a duniya. Inda ka cire annabi to shi ne na ɗaya. Ga ‘yarsa. Kai kuma awa, kai kuma ame. Tana cewa ainihin fakuntu alifu farasahu wastaqi wa agarizu garbahu wa a'jinu, ina yin abincin gida kuma ni ke dama fura, ni ke tuwo, ni ke miya, da tuwo suke yi. Walam akun ahsinu ukhbizu, ina tuwon nan ban iya ma fa, ban iya ba lokacin yayin da ta je gidan miji bata iya ba. Ga an yi hijira an bar iyaye inda aka ba su. Makota ta ce tana da makota, wa kana yakbizu jarati, wasu makota na bayin Allah suke min al-ansari, suna nuna min yadda ake. Tana yabon su, kunna niswatu sidqi, mata ne na gaskiya. Sai a shigo a dinga haɗa mata nan.
Algafta malam.
Na.
Wato bibiyar da arna suke mana.
Eh?
Bibiyar da arna suke mana.
Eh.
Sun bi mu har zuwa guga. Wanda ke da wannan suka yadda muke yin ban ruwa. Yanzu suka zo suka canza mana suka ba mu injin ban ruwa.
Haka. Aka ɓata mana dukkan komai. Kuma sannan gano yadda muke hisa suka kwance mana irin wannan tarbiyya. Yanzu misali, inda misali muna irin wannan mai kama da wannan rayuwa, ina ruwanmu da talauci? Ba dama da sun kwashe motocinsu har ma ina mu da kanmu. Kuma da mun tara musulunci wani abu. Kowa ya wadatu da abin da ke da shi, sai da su mai abin da yake cewa ce bibiyan da arna suke mana yayi muni.
Sun bibiyi rayuwarmu, sun ɓata rayuwa, sun watse mana tarbiyya, sun ɓata mana kaza. Shine bibiyan da yake nufi. Ma'ana ta hanyar gazal fikiru. Sun ɓata dukkan kuma yanzu wannan sai dai a karanta. Mai ƙoƙari ne yaro zai tsaya ya gane. Mata masu albarka ne za su tsaya su ga wannan abu da kyau. Mun san shigar wannan abu yanzu rana a tsaka zai ba da wahala. Yanzu rashin da ba mu iya duk garin da aka watse shi dole daji za mu koma. Ana bi gari bayan gari ana watse su. To aka waye gari mutum bai iya wannan bai na kwance. Ƙarshen wahalar duniya ce za ta kashe shi. Amma wannan ko in dai ka fita gari to za ka sha.
Akramakallah. Shi ne kamar maganar ɗan uwa.
Eh.
Su da ƙarshe kuma sai suka kawo mana 'yanci, suka ce 'yanci ne na kowa a dangance da yanayin yadda zai gudanar da.
Eh, wancan huriya haka shi kusan ai wannan ina zaman kansa na ga wata ran da za mu buɗe shi. Wannan ai dama an ce maka hurriya, yanci, ai abin da ake nufi kana da yancin addini. Ba sai ka bi Allah ba. In ka ga dama kai kiristanci, in ka dama kai maguzanci, in ka ga dama ka yi menene. Ai kaga uku aka zo da su, ga yanci, ga ukuwa, yan uwantaka, ga musawati. Murhu ne guda uku aka sa aka ɗora duniyar musulunci a ciki aka dafa ta gaba da ta rushe. Yanzu dai mu ji asalin mu kawai. Za mu zo mu ga wata rana za mu gani mu kusan wannan sahibul aqli yumayyiz. Sai dai kai wa kanka karatu amma za a haɗa shi ma. Wannan yanzu muna zaune kan wannan waye sai shiga tsakaninmu? ‘Ya'ya suka taso suka ga yadda mace take wa mijinta. Kana ga wanda zai shiga tsakaninsu? Har yanzu akwai masu kamantawa. Amma da daman mu mun sakar wa ‘ya'ya komai sai abin da suka yi. Kana mutuwa kuma ‘ya'yan ma sun mutu. Tunda ba su iya komai ba. A zai yi tsawo. Ita na cewa wa kuntu an qulun nawa nakan ɗebo dibino min ardi Zubair. Takan je gona ta ɗebo dibino. A yanke dibinon ta kwaso dibinon ta kawo gida. Mai gida yana can wurin yaƙi, oga na wurin yaƙi. Ga 'ya'ya duk akwai. Shi amma shi oga na can wajen yaƙi, ita ta je gona da kanta ta yanko dibino ta kawo. Me kake zato da a ce yau matarka ta tare maka komai a gida, aikinka kawai ka ga me i kamata ka yi waje, ai da ka yi aiki. Kai za ka yi na wajen ka dawo kai na gida. Allati aqta'ahu rasulullahi. Alala aka nake ɗauko dibino, ba su da abun ɗoro dibino. Wa hiya minni ala thulutsai farsakhi. Tsaka nisan gonan daga gidansu 2/3 farsakhi. Farsakhi mil 3 ne farsakhi. To 2/3. Mil 2 kenan? Amma an kasa uku. Mil 2 kenan. Ta kan je ta ɗauko kaya tsawon nisan mil 2 ta kawo gida.
Kilomita 3.
Eh, ya fi kilomita amma dai mu bashi a haka. Kila an fi sanin kilomita amma mil ɗin kamar ya fi kilomita a wani ƙididdiga.
Kilomita 3.
Eh?
Kilomita 3.
Eh.
Mil ɗaya kilomita 1.5.
A kan mu yi wannan rikici mu bar musu shi. Mu je kilomita 3 kai mu bashi haka. Yauwa. Mil 3 ko kilomita ne a tafi haka. Kaga yanzu misali a ce maka za ka ɗauko kaya kilomita 1. Yau da mutum zai taso daga Rigasa ya zo masallacin nan a ƙasa ya koma a ƙasa, jarumi ne. Ko ga motarsa ce yau ya fakin ɗin ta gefe guda, bari je a ƙasa ya dawo a ƙasa, saboda an ce zuwa a ƙasa akwai lada. Misali dai haka. Amma dangi ma sai wani ya la'ane shi. Sai wannan nan gaba ma hauka za ku shiga. Mufji'atan yawman, ran nan wata rana kawai sai aka mamaye ni. Wannawa ala ra'asi. Ina ɗauke da dibiron nan. Falakitu Rasulullah. A hanyar dajin sai ga annabi. Wa ma'ahu nafarun min al-ansar. Yana tare da wasu tawaga na Ansarawa. Fada'ani sai sha'a tunda ya santa yana aure da kanwarta kuma yar Abubakar. Sai ya kira ni ya ce ikh ikh, ma'ana ikh magana ne na kwantar da raƙumi.
Mana yana kwantar da raƙumi, ana ce eh eh, za ga yana ɗaga bindi, yana ɗaga bindi, kila ya ɗan kuka sai ya gurfana. In ya gurfana sai ce ta hau baya. Can kan kuturi ya rage mata hanya. Tunda na farko annabi ne. Na biyu ainihin muharraminta ne, tunda yana aure da ƙanwarta. Na uku matan ƙaninsa ne. Saboda haka nan bari ya ɗauko ta a hanya. Lihamila ne khalfahu, don ta ɗauke, don ya ɗauke ni a bayansa. Fata zakartu Zubairu, na tuna Zubairu. Tunaninsu, addininsu wuya bai sa su ba addini. Zubairu ina da kishi, ina da kishi da. Saboda haka nan na tuna kishinsa. Wa kana aga yaro nas, ya fi kusan dukkan ainihin dakaru kishi. Bai yadda wani abu ya taɓa mata shi ba. Fa'arafa Rasulullahi anni qad istahaitu, sai annabi ya gano na ji kunya, ta koma gefe ta ji famada ya wuce. Yanzu me ya tsammani ainihin babanku ya ga yakka, ya ga matarka a wani wuri, ya ce zo mu tafi wance. A kila kafin ma ya ce mata gani za ta ɗaga masa hannu. Baba, baba tsaya.
In a mota ne wannan gaban mota za ta shiga.
Eh?
In a mota ne gaban mota za ta shiga.
Eh? Gaba ma baya ma. To ka duba irin wannan. Wanda bai kamata ba aboki wai sai ɗauko mata aboki. Shi to ya zan yi ta tare ni. Ana kiran shi wane, wane tsaya na tsaya ka kai ni gida. Ba gida za ni ba, to rage min hanya yayin da za ka aje ni. Kamar dabbobi. Shi ba ku duba ya aka yi muka koma haka. Matan ba kunya. To mazan ma ba kishi ne? Kadista haitu. Famada ya wuce. Fajitu Zubairu, na zo na same shi, ita kuma ba ɓoyewa ba cin amana. Ta ɓoye ta ce wani abu ya aukuwa ga abun da ta ce laƙiya ni Rasulullahi wa ala ra'asin nawa. Annabi ya sadu da ni ina ɗauke da dibino, kunya ta kama ni. Fastahaytu minhu wa arabtu girataka. Na san ba za ka yadda ba, za ka yi fushi. Faƙala wallahi la hamlukin nawa. Ai ɗaukan ki wannan dibinon ya fi bani haushi irin da annabi ya ɗauko ki. Kana ashaddu alayya min rukubiki ma'ahu. Dole ce ta sa nake barin kina ebo dibinon nan. Ba na son zuwa wannan gona. To shi kuma ba zai bar musulunci ba. Ma'ana ba zai bar hidima ba, ya ce akwai hidiman iyali ya bar gaban manzon Allah saboda iyali. Ba za ta yi ba. Yana tare da manzon Allah yana wurin aiki ya ce bari ya tafi saboda shi yana da uzuri, zai samu manzon Allah zan je in ebo dibino ya Rasulullahi. A'a, ina za a je mu tafi. Da wayannan ake addini. Ba masu bautan mata ba. Yanzu dai mu yi ta tafiya a haka. Inda rabo za mu dawo. Ibaro manzon Allah wurin aiki ya koma saboda yana da hidima matarsa, yana da hidiman gida. Saboda haka nan wannan hatta tana ce ina haka haka rayuwanta fa ta zauna dogon lokaci hatta arsala ilayya Abubakar radiyallahu anhu ba da zalika bi khadimin. A ƙarshe Abubakar ya turo min da wani mai hidima, wata mai hidima takfini siyasatal farasi, wanda ta tsaya mai a kiwon dokin. Wannan na ci gaba da yi don kiwon dokin kaman ya fi kiwon mutum wahala. Faka annama a takani. Ran da aka kawo zo min da mai yi wa mijina kiwon doki yadda kasan an ‘yanta ni ne daga bauta. Fanzuri bai wa Allah sai ki duba ayyatu al-muslima wa hatta anta al-muslim ila hadhihi sahabiyya al-jalila. Tarihin dai ka san shi. Ga sunanta kuma sananniya ce, duk wanda ya karanta aliyat nisa'un aliyatul himma ya karanta ta. Kai ita kaɗai ma tana da tarjama. Wa ila hadhihi al-mar'a at-tahira, wannan mace tsarkakakkiya ash-sharifa, har annabi ya ɗauko ta ba za ta yi da annabi ya ɗauko ta ba. Al-afifa.
Yanzu ɗin nan sai ka ga matarka na tafiya da mutum rumi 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 rumi, an na tafiya an jera. In kai mata magana ce, ƙanina ne, wane ne, baka sani ba. Ko yayana ne. Shi ma yayan yayan banza. Sai ga sun jero da ita. Ai wance kaza kaza kaza, ai wance kaza kaza. A da ainihin mace ta isa ta je kusa da yayanta? A sai dai nesa nesa, ya dai daga nesa, yaya kaza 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 kaza. Amma ta zo ta yi kafaɗa da shi. Mu dai nan kasan Hausa babu. Hatta mutumin da ke tafiya da mata, yaron da yake tafiya da mata, ya jeru da mata, ba a abotaka da shi. In an fito za a je anguwa ya biyo ku, ce ina za ka, da suwa kake tafiya? Ce a ba ko na biyo, ce a ba za ka biyo ba. Kai na mata ne. Mu ware a ga wanda yake bi. Zaman ka lafiya ka baro su. In kuma ba haka ba za ta yi ma kyau ba. Saboda tarbiyya ta zaunu. Tarbiyya ta yi kyau. Wannan baiwa Allah afifa. Wa ila zaujati, zuwa ga wannan mata ainihin as-saliha. Kaifa kanat tatafana fi khidmati zawjiha, yadda ta gama rayuwanta wajen hidima wa mijinta. Wa baitihi, da gidan mijin. Shi karan kansa mijin. Da kuma gidan mijin. Wa khidmati baha'imihi, ko kuma wa khadamihi, da ma masu masa hidima. Wa baha'imihi, da dabbobinsa. Tunda ita ce ta riƙe gida. To yanzu wannan ya za a bare sauta ba? Ya za a yi tunanin sakinta? Ya za a yi ‘ya'yanta ba za su bi shi ba? Ai sa bi shi. Ka dubi hadisi nan na Riyadu Salihin na wajen mutuwansa da aka dinga rabon gado. ‘Ya'ya ba ta da, tana da ‘ya'ya hatta shi Abdullahi ibn Zubair din yana cewa a cikin ƙanne na akwai wanda sun yi daidai da ‘ya'yana. Ina aihuwa ɗansa ma babba na aihuwa. To haka hal ba'da hadha wa hal ba'da zalika hujjatun li ahadi? Bayan wannan labari na Asma'u akwai hujja ga wani mahaluki annal khidmata laysat wajibatun ala al-mar'a? Ai babu sauran wani dalili. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في مجموع الفتاوى ya ce tanaza al-ulama, malamai sun yi saɓani, hal alaiha an takhdumahu, shin wajibi ne ta yi masa hidima? Mace kenan ta yi wa hidima wa miji, irin su shimfiɗan gida, wa munawalatil ta'am, irin yin abinci, kawo masa, shirya masa abincin da zai ci, shirya masa ruwan da zai sha, da ainihin khubz, yin waina ko gurasa ko yin tuwo, wat'anu da sunika, wa ta'ami da shirya abinci limamalikihi ga barorinsa, wa baha'imihi da dabbobinsa, mithlu alfi dawabihi wa nahwi dhalika, kamar dai da wannan hadisi ya zo da shi. Fa minhum man qala la yajibu al-khidma, akwai wanda ya ce hidima bata wajaba ba. Wa hadha al-qawlu da'ifun, wannan magana na cewa ba wajibi ne ba ainihin na da rauni. Sun yadda za a yi amma ba matsayin wajibi ne ba. Nan abin da ake magana dole ne ma. Kada fi qawli man qala, kamar raunin magana mai magana da ce la tajibu alaihi al-ishra, bai wajaba ba ta yi kyakkyawan mu'amala da ita da tarawa da ita. Tarawa da ita, yin kyakkyawan mu'amala da ita wajibi ne. A da wannan daga ɓangaren miji kenan. Fa inna hadha laysa mu'asharatun lahu, wannan ba mu'ashara ne bil ma'ruf ba, bal sahibu fi safari alladhi huwa nadhirul insani, wanda dan uwan mutum ne daidai ake, mace kuma daidai ake ba. Wa sahibuhu fil maskani in lam yu'awinhu, in bai taimake shi ba ala masalihihi, lam yakun qad asharahu bil ma'ruf. Don haka nan ba kaman hidima wa mace ba kaman irin aboki ne a tafiya ba. Wakila magana ta ƙarshe cewar akan hidima ga hidiman mace ga ainihin mijinta, as-sawabu wujubul khidma. Abin da yake daidai da wajibi ne ta yi masa hidima ta ciki da ta waje. Fa inna zauja sayyiduha, shugabanta ne ba aboki ba.
Fi kitabillahi. Wa hiya aniyatun indahu bi sunnati rasulillahi. Ita turkakkiya ce nan wurinsa da sunnan manzon Allah. Ka kuwa alal ali ya wajaba ga wanda aka saka a ƙarƙashinsa wal abdu da bawa al khidma. Wali anna dhalika huwa al ma'ruf, wannan shine kyautatawa. Idan lam taqum al mar'atu bi khidmati baitiha, har a ce mace bata tsaya da hidimomin gidanta ba, matan da ba su hidima, mata masu ɗauko mai masu aiki baitiha, wa lam yakun al baitu mustaw'aban li kulli taqatiha, ainihin gidan nan bai iya ainihin mamaye ko kame duk ƙarfinta ba. Kharajat, in dai aikin gida bai cika lokacinta ba, to kuwa abin da zai faru fita makwata. Har muddin an mata dukkan komai ba abin da ya rage hidda ta tsallaka gidan makwata. A kharajat almar'atu ila su, ƙarshe sai kasuwa, wa ila jaratiha ko makwatanta, wa qadat mu'zamu waqtiha, nan za ta gama mafi yawan lokutanta fil galibi fil qili wal qali, wurin kace nace kace nace.
Karamakallah.
Eh.
Ko kallon Arewa TV ba?
Ko kallon TV ko waya. Yanzu an samu kishiyansu, amma Arewa TV ko kuma waya, ga wani babban TV a gida, ga wata sinima na hannunta. Wa ma la ta'ila minhu, abunda bai da fa'ida irin wannan abu. Fa idza nazarta ila nisa, idan kai mai bincike kai nazari zuwa ga mata, allahi la yuqimna biwajibihinna, wanda ba su tsayawa da wajibinsu fil buyuti haqqal qiyami, mafi cancantar tsayawa, aw man kana lahunna banatu, ko masu 'ya'ya ma, wanda 'ya'yan nasu suke komai, matan ba sa komai, aw khadamun, ko wanda ake ɗauko musu aiki, yuqimna bidhalika, tajidu mu'zamuhunna mashghulatun bi umurin tafiha. Zaka ga da daman su sun shagala da abubuwa marasa amfani. Dole sai dai kallon, in ba kallo ba sai tsegumi, sai gulma. Kai labudda ma daga wannan kallon. Wa imma wancan TV, idan ku baka kawo TV ba akwai waya. Ko nawa za su tara, za su tara su sayo wayan nan su ci gaba da kallo, wanda la fa'ida ta fiha. Fa min al afdali, yana daga cikin abubuwa fiyayyu a tsarin musulunci, lil mar'a an taquma bi wajibi baitiha, ta yi tsaye da abun da yake dole gidanta, wa zawjiha, da mijinta, wa Allah taqasira fi dalika, kada ta gaza a wannan. Fa hadhihi hiya wazifatuha fil hayati, wannan shine aikinta a rayuwa, wa hadha huwa dawruha, wannan shine gudunmuwar da za ta bayar a musulunci fil mujtama'i. Walau qamat kulla zawja, yau da a ce duk wata mata ta yi tsaye bima amara Allah bihi, abunda Allah ya yi umarni da shi, la saluhatil usra, da iyalai gida da ya gyaru, wala saluhal mujtama'u, idan ko gidaje suka gyaru to zamantakewa da ya kyau bi asarihi gaba ɗayansa. Wannan shine haƙƙi na biyu kenan mako, wanda akwai sauransu da dama, wanda kuma wannan hidiman nan da ce ta tsaya ta hidima mijinta tana wannan malam da ba ta je gidan boka ba. Ba yadda za a yi mutumin da samu irin wannan mata in yi sako-sako ta ilau da ita. Kuma ƴaƴaye da sun samu tarbiyya za a iya sa su, za a iya hana su. Allah ka taimake mu ka ganar da mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. المستحق الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله ذي المجد والثناء، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، من حقوق الزوج على الزوجة ثالثا، أن تطيعه في غير معصية. زوج المرأة أملك لها من والديها، وطاعة زوجها أوجب عليها من طاعة أمها وأبيها. قال صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة التي إذا نظرت إليها سرتك، وإذا أمرتها أطاعتك، وإذا غبت عنها حفظتك في نفسها ومالك. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت بعلها دخلت من أي أبواب الجنة شاءت. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت: أنا فلانة بنت فلان. فقال: قد عرفتك، فما حاجتك؟ قالت: حاجتي إلى ابن عمي فلان العامل. قال: قد عرفته يخطبني، فأخبرني ما حق الزوج على الزوجة، فإن كان شيئا أطيقه تزوجته. قال: من حقه أن لو سال منخراه دما وقيحا فلحسته بلسانها ما أدت حقه. لو كان ينبغي لبشر أن يسجد لبشر لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها إذا دخل عليها لما فضل الله عليها. قالت: والذي بعثك بالحق يا رسول الله لا أتزوج ما بقيت الدنيا. رواه البزار. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا ترفع صلاتهم فوق رؤوسهم شبرا: رجل أم قوم وهم له كارهون، وامرأة باتت وزوجها عليها ساخط، وأخوان منصرمان منصرمان. هذا الواو على الإعراب. هذه النصوص السابقة تبين وجوب طاعة المرأة زوجها في المنشط والمكره ما لم يأمرها بمعصية، فإذا أمرها بمعصية فلا طاعة للمخلوق في معصية الخالق. طاعة المرأة زوجها تحببه فيها وتنشئ أبناءها على طاعة الوالدين وحبهما وبرهما. والمرأة العاقلة هي التي تتجنب الأمور التي تغضب زوجها، ولا تكثر من المراء والمجادلة معه، لأن كثرة المراء والجدل يورث الحساسية ويورث البغضاء. وقد وصت أمامة ابنتها: أي بني، إنه لو استغنت المرأة بغنى أبويها وشدة حاجتهما إليها لكنت أغنى الناس عن الزوج، ولكن للرجال خلق النساء، صحيح، كما لهن خلق الرجال. أي بني، أنك قد فارقت الهوى الذي منه درجت إلى وطن لم تعرفيه وقرين لم تعرفيه، فأصبح بملكه عليك ملكا، فكوني له أمة يكن لك عبدا. واحفظي عني خلالا 10 تكن لك دركا وذكرا. فأما الأول والثاني فالمعاشرة له بالقناعة وحسن السمع والطاعة، فإن القناعة حسن راحة القلب، وحسن السمع والطاعة رأفة الرب. وأما الثالثة والرابعة فلا تقع عيناه منك على قبيح، ولا يشم أنفه منك إلا طيب الريح. واعلمي أي بني أن الماء أطيب الطيب المفقود، وأن الكهل أحسن الحسن الموجود. أما الخامسة والسادسة فالتعهد لوقت طعامه والهدوء عند منامه. فإن حرارة الجوع ملحقة وتنكيس النوم مغضبة. وأما السابعة والثامنة فالاحتفاظ بماله والرعاية على حسبه وعياله. فإن الاحتفاظ بالمال من حسن التقدير، والرعاية على الحشم والعيال من حسن التدبير. أما التاسعة والعاشرة فلا تفشي له سرا ولا تعصي له أمرا. فإنك إن أفشيت سره لم تعمني قدره، وإن عصيت أمره أوغرت صدره. اتق الفرح لديه إن كان طرحا، والاكتئاب عنده إذا كان فرحا. فإن الأولى من التقصير والثانية من التكدير. واعلمي أنك لن تصلي إلى ذلك منه حتى تؤثري هواه على هواك ورضاه على رضاك فيما أحببت وكرهت. وقد عملت البنت بوصية الأم الصالحة. ويقال إن هذه البنت أنجبت سبع أولاد كلهم ملك يمن، ملك اليمن. وما أشد حاجة جميع أخواتنا وبناتنا لمثل هذه الوصية التي خرجت من قلب صادق مفعم بالحب والإخلاص. A gurguje ko da ɗaya daga ciki, kaɗan daga ciki, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci ga manzon Allah. Allah muna roƙonsa ya daɗa yadda da sahabbansa, sahabban manzon Allah. Daga cikin dai haƙoƙin miji akan mata na uku, na ɗaya ya wuce haƙƙul istimta'i, na biyu ya wuce haƙƙul khidmati ku. To ga na uku, an tuti ahu fi ghairi ma'siya. Akwai bambancin hidima da ɗa'a. Ka yi masa ɗa'a amma ba wurin saɓon Allah ba, don la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Zawjul mar'ati, wani abu, mijin mace amlaku, shi yafi iko ga mace daga iyayenta. Wanda za a maimaita. Miji mace shi yafi iko da ita daga iyayenta. Ina jin kun ji wannan magana. Ko? Me?
Iko da mace akan mijinta.
Ita shi yafi da ita daga iyayenta.
Iko da mijinta akan iyayen.
Ai ko yanzu ba haka ake ba ko? Don da ko da wani abu ya faru a gidansu sai dai ka gabata nan. Ita za a faɗa wa Allah ba shi ta zo ta gaya masa. In kuma ka ce ba za ta je ba, to shi kenan kuwa ka tado da ka ɗauko kanka da goron dutse. Amma a shari'a mijin mace shi ya fi iko da mace ga mace daga walidaiha. Ɗaya kenan. Na biyu, wa ta'atu zawjiha, ta yi ɗa'a wa mijinta aujabu alaiha, shi ya fi zama dole min ta'ati ummiha wa abiha. Mace ta yi ɗa'a ga mijinta shi ya fi zama dole daga ɗa'a wa iyayenta, wato mamanta da babanta. Tunda dai mijin nan ba kafirci ba. Na ridda'i wannan kuma shine gaba ɗaya za a ce a ba a yadda ba, a ba a yadda ba, hakkin musulmai ne gaba ɗaya. To yanzu fa bil'aksi ko bil'ukusi.
Akramakallah. To a nan jahilci ne ya janyo akasin haka, malam?
To me ma ne bai zo ba? Jahilci da menene da kakari an dai zauna da abu bil'aksi, an koma jahiliya. Inda misali in muna saukan mu abin nan mu ɗauki mutane, za a ce maka ga wata ta shekara 20 ba ta taɓa zuwa gidansu ba, ba ta fita ba. Babu abin da mace za ta nemi aljanna da shi sama da da'a ga mijinta. Babu shi.
Ana samun haka yanzu.
Eh to yanzu ni dai kam Ban sani ba ko akwai, saboda mutane da yawa, amma ni dai ban san shi ba. Ban sani ba. Komai an murmusa shi, an ɓata tsakanin ainihin zamantakewar mu. Tun da me da usulubi aka mana, ba gida gida aka bi aka hana mu ba. A'a, kawai jan yara gefe aka yi aka sangartar da su, jan matan aka fito da su aka sangartar da su. Kuma gashi na yanzu suna cikin masifa. Don mata sun fi kowa shiga cikin masifa yanzu a yau. Sai dai in ka bibi masifan, wannan na cikin kaza, wannan na cikin kaza, ƴaƴa sun yi nan, wannan sun yi nan, wane ne sun yi nan, wannan menene, a ƙyale ta, a ƙarshe tana nan ana zuga ta, ana zuga ta, ana gama amfani da ita sai manta da ita. Ta koma ta kukan ƙarya, kukan banza. Da an mata magana, an mata magana. Wannan abu fa da kika tuso a gaba mai ɗorewa ne ba. Saboda an san kwakwalwarsu, ai sa tun farko aka ce haƙƙin ainihin abin nan aure wali. Babu auren ba da wali ba. Shi wali ba zai dai tura ta inda bai dace ba. Annabi ina cewa a duniya mata, duniya jin daɗi ne, illa annahu mata'ul ghurur. To wannan mata'ul ghurur din ma, wa khairu mata'id duniya, fiyayyen rayuwar duniya, jin daɗin rayuwar duniya, a samu almar'atu salihah, mace ta gari. Fassara: matar da take son ka don Allah, kuma take zaune da kai yadda annabi ya nuna. Ai shi ne wancan na baya. Ko? Kai da ganin Asma'u, ai kasan ko tana son Zubairu don Allah. Ta zama saliha a wurin Zubairu. Kai da ganin Fatima, ai ta zama saliha a wurin Ali bin Abi Talib. Ai ko sun ga rayuwa mai kyau.
Karan yanzu ga abubuwa sun damalmale, wani hanya ne hanyar gyara mana?
Ita ce wannan da muka zauna. Ba mu da wata hanya irin wannan. Ba ka gani ba, na gaba da mu duk abin da ya kwaɓe ya cushe masa yi aka rasa yadda za a yi, sai ce ku je ku yi karatu. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ta'ala ya ji kanshi. Muna da wata hanya sama da wannan? Ita ce kaɗai a yanzu wannan in mutum ya zauna ala bayyinati. Za mu koma kai da matarka ku je ku zauna, kin ji magana tana cewa ka ji magana. ‘Ya'yan ka to yanzu dai magana nan da aka yi hadisi dai ba naka ne ba. Saboda kana me abun yi? Mace ta nemi mijinta, miji nemi matarsa su sake zama. Yanzu a manta abin da ya gabata a baya, a sake lale. In kuma shi ɗan shiga tsakani to ba yadda za sai hankali. Fiyayyen jin daɗin duniya to kuwa shine mata ta gari. Wannan almar'atu saliha ita ce mar'atu saliha. Duk wani su daina wahala, ka je ki je wajen boka, ki je kina bata kanki lokaci ne. Ki bi mijinki kawai. Allati idza nazarta ilaiha sarratka. Idan ka kalle ta za ta faranta ma rai. Kaga alal aƙalli tana da tsafta. Me yasa aka ce kwalliya a mace ta yi wa mijinta kwalliya farilla ne? Wajibi ne, mijinta ne kaɗai zai ga kwalliyarta, ba sai za ta je asibiti ba. Har ana cewa Allah ana ne ko an yi menene, matar da take da aure ba ta sa lalle. Na manta magana baban Kamaru ne shi. Me aka yi ne? Tsinewa ne aka yi?
Tsinuwa ne.
Tsinuwa ne. Allah ya tsinewa mace da take da miji ba ta sa lalle. Sai lallen buki. Ko za a je asibiti. Duk abin da ta san za ta yi na ta burge mijinta to za ta yi. Kuma shi kaɗai za ta nuna wa. Shine idan nazarta ilaiha sarratka. Har tana da miji a gari, ta san yana gari, to dole ne ta yi masa shiga ta inda ba zai taɓa tunanin wata mace a waje ba. Wa idza amartaha ata'atka. To shi kuma fa, idan ka ce ta yi kaza za ta bi ka. Ki dinga rufe ƙofar nan, za ta dinga rufe maka. Kada in zo ki je aikata kaza za a yi. A kana iya ce yanzu a dafa dankali sai a dafa rogo. In kai magana ce to ai rogo ne na ga zai lalace. Ko kuma to shikenan bari ta dafa maka dankali. Kai dankali kace a dafa, to ga dankalin ka an dafa.
Ita rogo take sha'awa, bari ta dafa rogo.
Ana nan dai.
Ana nan dai. Kaga dole za a yi ɓarnan abu. In ka umarce ta za ta yi maka da'a. Wa idza gibta anha, in kai tafiya da gare ta, hafizatka, za ta kare ka. Fi nafsiha, a ranta, wa malika, da dukiyarka. Gidanka ba mai shiga, ba wani abu da zai yi ciwon kai a gidanka. Kuma ba za ta yi magana da kowa ba. Ko aiko mata aka yi yanzu ka za ka ce, ah, mijina baya. Ka bari sai ya dawo ka je ka same shi. To an zo an duba mijinki baya nan, kuma ga kaza ya auka, ya ce to yanzu ba ya dawo ba. Kuma ma sai dai ta aike, amma ba ta yin magana baki da baki. Labari ya tabbata daga Abu Hurairah radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta yi salloli biyar da aka wajabta, ta azumce watan Ramadana, ta tsare farjinta, ta kare mutuncinta, ta yi ɗa'a wa mijinta, a ta'at ba'alaha. Annabi ce shi kenan ai dakhalat min ayyi abwabil jannati sha'at. Kaman can da aka ce idan mutum ya alwala ya gama ashhadu an la ilaha illallah yayi wannan, zai shiga aljanna ta ƙofar da yake so guda bakwai. To mace ita ba sai auren alwala ba, an buɗe mata ƙofofin aljanna guda bakwai in dai ta cika wannan. Tabbataccen labari daga Abu Hurairah radiyallahu anhu da yana cewa ja'at imra'atun ila rasulillah, wata mace ta zo wurin annabi tana cewa ana fulanatu bintu fulan. Ta zo ta bayyana kanta, ni ne wance yarwa ne. Wa qala qad araftuki, na san ki ai, ma hajatuki, me mushkilar? Qala hajati ila ibn ammi, buƙata na wani dan baffana wane al'abidu, mai bautan Allah, mai da'a ga Allah, duk gida an min magana kaza kaza. Qala kada araftu, na ma san shi, ba sai kin sha wahala ba. Ta ce to abin da ya auku, ya khutubuki, ya zo nema na, ni kuma yanzu maganan auren ne kan sai da kan auren ne ya dame ta. Fa akhbirni ma haqqu zawji ala zawjati, me haƙƙin miji akan mace, in ji ko zan iya yi. A faɗa min haƙƙoƙin miji akan mace don ban san in je lahira da haƙƙin wani a kaina. Fa in kana shay'an atiquhu, in abu ne da zan iya yi, tazawwajtu. In kuma ba zan iya yi ba, to na son abun yi. Annabi ce min haqqihi allau sala man kharahu daman wa kaiha. Daga ciki, ba duka ba, haƙƙin miji inda hancinsa zai yi yoyon jini da ruwa irin na ciwo, hancinsa na zubar da ruwa. Falahasathu, mace ta lashe shi bilisaniha, ma addat haqqahu. Da hancinsa zai zubo da kaza, ta lashe shi, maimakon ta sa hannu kar ta ji masa ciwo, ta sa harshensa ta tanɗe, ta tanɗe, ta tanɗe, ta zubar, ba ta ba da haƙƙinsa. Mace nawa in miji kamu da ciwo sai ta so ta kuma tana son ta yi gado, sai dai mai kuɗi ne ko kuma ta ƙarasa shi, ba ta ba da haƙƙinsa ba. Law kana yanbaghi li basharin an yasjuda li basharin, inda ya kamata ɗan adam ya sujada ga ɗan adam, inda ya kamata wajen da'a, la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha, da na sa mace ta dinga durƙuso wa mijinta. To amma shari'a ba ta ce ba, shi isa ba yi. Amma ba da haka ba, girman haƙƙin miji ya kai idan mace za ta kai masa abu sai ta durƙusa, ba ta ba shi abu a tsaye. Shi ko yanzu mai abin cewa, na san tsofaffi na jin magana, yan tsakiya ma na jin magana, masu tasowa kuma sai kun ƙaraso, sai sun ƙaraso. A yanzu za ka ga ba komai, amma ran da ka girma za ka gano akwai komai ashe. Tasjuda li zawjiha idza dakala alaiha lima faddalahu Allahu alaiha. Qalat wallazi Ra'saka bil haqqi la atazawwaju. To in haka ne, ni dai ba zan yi auren nan ba, na haƙura. Zan koma bautan Allah kawai abuna. Ba ɓoye-ɓoye, ba yaudara. Ɗan Abbas radiyallahu anhu ya ruwaito mana hadisi cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatu la tarfa'u salatahum fawqa ru'usihim. Shiga. Sallah dai ina ake da ita? Sama ake kai ta. To akwai masu hali uku, sallar su ba ta wuce kansu da ɗani ɗaya. In an yi sallah an gama, ta ɗaga nan za ta koma ƙasa ta zube. Kaga shi kenan sallah ba karɓa ba. Rajulun amma qaum, mutum ne ya limanci mutane, amma qaum wa hum lahu karihun, wanda aka sa musu irin limamin dole nan da za a sa a yi kashe-kashe a ɗora shi a kai, ba shi ne matsalabu ba. Wa imra'atun batat wa zawjuha alaiha sakhitun, matar duk da ta ainihin ta kwana mijinta na fushi da ita, ita ma sallar ta ba ta ɗagawa kanta. Ko da dare da samu sa'ansa ya yi fushi ya je ya kwanta, ita ma ta yi fushi ta tafi nata wuri, to ita za ta kwana Allah na fushi da ita. Yawa Allah ya fushi da ko gwamnati ta yi fushi da mutum, ai kakan gai kan samu matsala. Gwamnati wannan mutane yan uwanka aka ce ta yi fushi da kai, sai ka rasa inda za ka kwana. Ka tsaya a gari ne tunda ta yi fushi da kai, ko ta toro ma wani abu. Dole dai ka dinga ɓoye-ɓoye wurin kwana. Inda dai aka ce lalle ta gama fushi da kai, to kai nutsuwa ko a garin nan har abada. To yaya Allah ya yi fushi da kai a duniya nan, ina za ka shiga? Wa akhawani mutasarimani, da yan uwa guda biyu da suka yanke wa juna. Mahallu shahidi dai tsakiyan can ne.
Mun karanta da mun
Eh? Masu mutasarimani ne. Ai ga da aka rubuta nan ita ce mutasarimani. هذه النصوص وإن دوكوكي da kuka ji السابقة تبين وجوب طاعة المرأة. ها؟ Wa'annan dokoki da kuka ji as-sabiqatu tubayyinu wujuba ta'atil mar'a. Kowannen su dai na tabbatar mana wajibcin yin da'a wa mace wa mijinta fil manshati wal makrahi ma lam ya'murha bi ma'siyati. Idan dai mijin bai umarce ta da sabo ba. Fa idza amaraha bi ma'siyatin fala ta'ata lil makhluqi fi ma'siyati al khaliq. Wa ta'atul mar'ati zawjaha, mace ta yi da'a wa mijinta, tuhabbibuhu fiha, na sa shi ya dinga sonta. Wa tunshi'u abana'aha, na sa ‘ya'yanta su taso ala ta'atil walidaini. Amma har akwai sa'insa tsakanin miji da mata, to ko ‘ya'ya ba za su taso da da'a ba, ‘ya'ya ba za su taso da tarbiyya ba. Ga son su da yi musu da'a. Wal mar'atul aqila, mace mai da'a mai hankali, hiya allati to tatajannabu al-umura, take nesatan duk wani al'amura allati tughdibu zawjaha, wanda za su fusatar da mijinta. Wala tukthiru min al-mira'i, ba ta yawaita gaddama da mijin. Wal mujadala ma'ahu, don kullum mai ja da kai, ka faɗi ya soke, ka faɗi ya soke, ko abokin da ya ba ɓata ba. Ma'ahu li'anna kasratal mira'i wal jadali yulidul hasasiyya, na haifar da haushi, wa yurithul bagada, na kawo kyama. To wannan ne kamata mu tsaya. Allah ta'ala ya taimake mu. Yin abun ya zama haka, tun da wannan mai wasiyar nan za ta yi tsawo, wasiyar Umama ibnatuha, wanda har Allah isa ainihin ta dalilin da ta bi wasiyar uwarta ta haifi ‘ya'ya sarakuna wajen guda bakwai a ƙasa ko biyu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi.